أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وعلى محمد وعجل فرجه. Za mu tashi masailu khams, matsaloli guda biyar mahaƙiƙ zai kawo a cikin kitabu tahara, fasali na biyu ko fil haidi. Yake cewa al'awwal, matsala ta farko, zatul adati, macen da take da al'ada, tatruku salat wasau bi ru'yati dammi ijma'an, za ta bar sallah, za ta bar azumi yaushe? Bi ru'yati dam, da zaran ta ga jini. Ijma'an, wannan ijma'i ne na malamai, wato babu wani malami da ya saba akan haka, cewa mace da take haida inda zatul adati ce, bil itlaq zatul adati, sawa'un adadiyya waqtiyya ce, waqtiyya faqat ce, ko adadiyya faqat ce, inda tana ajin suwa yan zatul ada, za ta bar sallah, za ta bar azumi da mujarradin ta ga ru'yatud dam. Yace wannan ijma'i ne na malamai. Wa fil mubtadi'ati taraddud, amma akwai maganganu taraddudi akan mubtadi'a. Shin mubtadi'a ita ma da ta ga jini za ta bar sallah, za ta bar azumi? Wasu malaman suka ce eh, wasu malaman kuma suka ce a'a. Shine ma'ana taraddudi. Mun faɗa a mukaddimar mu fara karatu, sun maga taraddudi yana da maganganu sama da ɗaya. Al-azhar annaha tahtat lil ibada. Fatawa ko maganar tafi shahara, tafi bayyana, tafi ƙarfi, kuma shine ra'ayin muhaqqiq rahmatullahi alai, shine cewa za ta yi ihtiyadi ne a wajen ibadarta, za ta yi aiki da ihtiyadi, wato ba za ta bar sallah ba, ba kuma za ta bar mai azumi ba idan lokacin azumi ne, tunda ita wannan shine farkon haidarta, babu tabbacin cewa zai zama haida, zai cika sharuɗan haida, domin mun ce sai ya kai me, sai ya kai kwana uku. To tunda sai ya kai kwana uku, idan aka samu aka sifa ita ta ranar farko, bayan ita bata san ba ta da al'ada ba, ban wace al'ada ba ta da tabbaci, tunda shine farkonta. Shine malamai suka ce a'a, ihtiyadi shine mai a jinin farko, ranar farko ta yi sallah, lokacin azumi ne za ta yi, a rana ta biyu za ta yi ibadarta. In ya cika rana ta uku, ya tabbata me? Ya tabbata haida. Kenan sallar da ta yi wannan kuma Allah shi ya san da zai da ita, amma azumi za ta rama. Gani malam Sunusi? Mubtadi'a ita idan ta ga jini, tunda wannan shine ganin jininta na farko, ba ta taba gani ba, to da ganin jinin ba za ta bar ibada ba, za ta ci gaba da sallah. Lokacin azumi ne za ta yi azumi na wajibi. Haka kwana na biyu, haka kwana na uku. In ya tabbata kwana na uku kenan, kaga ya tabbatar mata mai haida ne. Da haka yanzu za ta rama azumin da ta riga ta yi in ta gama a kwanakin al'adar tata. Amma da zai ɗauki mata a kwana na ɗaya fa, kwana biyu kakin ba haida ba ne ba kenan, sallarta da azuminta duka me, duka sun yi. Shine ihtiya din nata, shine annaha tahtadu lil ibadati hatta tamdi laha salasata ayyam, har sai ta cika wa'annan kwanaki guda uku din. Samati sai yake cewa tahtadu lil ibadati fatusalli wa tasum, za ta yi sallah kuma za ta yi azumi. Fa inin qata'a dam qabla tamami thalathata ayyam, idan jinin ya ɗauke mata kafin cikar kwana uku, ta bayyana annahu laysa bihaid, Sai ya bayyana mata cewa wannan ba haida ba ne ba kenan. Me yasa ya zama ba haida ba?
Saboda ya ɗauki kafin kwana.
Saboda ya ɗauke kafin kwana 3. Shi kuma haida mun ce baya ɗaukewa, baya zama ƙasa da me? Kwana 3. Jaid. Wa kanat salatuha wa sawmuha sahiha. Sai zaman kenan sallar da ta yi da azumin da ta yi wanda muka ce ta yi bina'an akan ihtiyadi duka sun yi me? Sun inganta. Sawmuha wa salatuha. Wa in istamarra dam ila salasati ayyamin, idan kuma jinin ya ci gaba har zuwa kwana 3, ta bayyana kaunihi maza kaunuhu haidan, sai ya bayyana mata kenan yanzu ya zama me? Ya zama haida, tunda ya cika kwana 3 da muke so. Da haka wa yahtaju sawmuha ila alqada ba'da zalika. Kenan azumin da ta yi a wannan kwana 1 da kwana 2 da kwana 3 za ta me? Za ta rama su. Banda sallah, dama ita sallah ba ta rama ta koda a halin haida ne cikakke. An gane wannan matsala? Jayyid. Ba ta wadai? Jayyid. Wannan ce matsala ta farko. Athaniya, law ra'at dam thalathata ayyam summa inqata'a. Mace ta ga jini kwana 3 sai kuma me? Sai ya ɗauke. Ra'at dam salasata ayyam, ba'da salasata ayyam inqata'a dam. Wa ra'at qabla al-ashir, ay wa ra'at dam qabla al-ashir, sai kuma ta ƙara ganin jinin kafin me? Kafin kwana na 10. Ta ga jini salasata ayyam awwalan summa inqata, rabi yawm, khamis yawm, sadis yawm, sabi yawm, samin yawm raja'a dam, lianna samin yawm qabla al-ashr, kwana 8 kafin me? Kafin 10 ne. Fara'at dam maratan ukra, kana al-kull haidan. Dam al-awwal allazi inqata ba'da madi salasata ayyam, wa dam ath-thani allazi ra'at qabla al-ashr, dukkan sun zamanto me? Sun zama haida. Da jinin farko da jini na biyu duka sun zamanto me? Za ta yi mishi hukuncin haida, domin sun zo ne duka a cikin kwanakin shi da shari'a ta kayyade mishi cewa baya wuce kwana 10. Saboda dama dammul haid la yatajawaz anil ashra, wakilar dammain fi fatratil ashratil ayyam. Da haka ya tabbata me? Ya tabbata haida. Kana al-kull haidan, ay kana dammul awwal wa dammus sani, hada ma'ana al-kull haidan, kilahuma haid. Walau tajawaza al-ashra, jayd, naftarid mas'ala ukra, law tajawaza dam 10 ayyam raja'at ila at-tafsil allazi nazkuruhu. To a nan za ta koma za ta yi amfani da wani tafsili wanda za mu ambace shi, in ji samata muhaqqiq rahmatullahi alaihi, za mu ambata nan gaba a cikin babu in muka shiga babin istihada. Tafsilin in ya wuce mata kwana 10 ya za ta yi, tafsilin shi bai kawo shi ba a nan, kamar ya ɗauki hankalinka ka tsaya a nan. Akwai tafsili akan wannan in ya wuce kwana 10. Tafsilin zai zo me nan gaba, shine samata sai ya ce isharatan lima sayati zikruhu fi awailil fasl الثالث fil istihada. Hadha nazkuruhu ishara ala ma sayati, sanazkur hadha at-tafsil mata fi awail, yani fi bidayati al-fasl الثالث fi al-istihada, wa huwa qawl al-musannif hunak. A can wajen musannif yana faɗa ya muhaqqiq al-hilli rahmatullahi alayhi, wa iza tajawaza ad-damu al-ashra ashrata ayyam wa hiya mimman tuhid. Sai tsaya yana wato ya dan ciro kaɗan daga karatun gaban ya baka highlighting, me ake cewa labarai, kanin labarai, wato kakkamanta. Insha Allah sana'ati ila hadha tafsir wa naqra'ahu. Amma dai in bai wuce kwana 10 ba duka menene? Duka haida ne, da jinin farko da dan musani.
ولكن لو جاوزت العشرة، لو جاوز العشرة هناك تفصيل، وهذا التفصيل سنذكره. واضح؟ ولو تأخر بمقدار 10 أيام ثم رأته كان الأول حيضا منفردا والثاني يمكن أن يكون حيضا مستأنفا. ولو تأخر، يعني تأخر الدم، الدم تأخر مجيئه، تأخر 10 أيام ثم رأته، yayi jinkiri, jinkirin har kwana 10, sannan me? Sannan sai ta gan shi. Lokacin da ya kamata ta ga jinin, kakkumanta mana magana mecece?
Mubtadi'a.
Idan ya wuce, me ake cewa, ya jinkirin kwana 10, ta'akkuri, yau ya kamata ya zo farkon wata, ya zama har aka shiga cikin tsakiyar wata, kaga ta samu me?
Kwana 10.
An samu ta'akkurin kwana 10 kafin zuwan shi. Walau ta'akhkhara dam bi miqdari ashrati ayyam summa ra'athu summa ra'at dam ba'da 10 ayyam kana al-awwalu haidan, al-awwal kana haid munfaridan والثاني يمكن أن يكون حيدا مستأنفا. انظروا كأنكم منقطعون عن المسألة. Farkon matsalar mace ce ta ga jini kwana 3, haka ne? Salasta ayyam summa inqata qabla al-ashir raja'a ad-dam, ma huwa al-hukm?
حيض.
Haid. Dam al-awwal wa dam الثاني kilahuma haid. Jayyid. Law kana maji'u hadha istamarra, الثاني الذي رجع قبل العاشر تجاوز العشرة. دم الأول قبل 3 أيام انقطع، قبل العاشر رجع الدم وتجاوز العشرة. واضح؟ ما هو حكمه؟ هناك تفصيل، والتفصيل يأتي فيما بعد. جيد.
نعم.
لو تأخر بعد 3 أيام، تأخر إلى 10 أيام، لم ترى الدم إلا بعد 10 أيام، جاء الدم 3 أيام ثم انقطع ولم يرجع إلا بعد 10 أيام، كان الأول حيدا منفردا. Jinin farko alladhi ja'a ثلاثة أيام fa huwa haid mustaqil, shi kadai yanzu ya zama mai haida ne mai zaman kansa. Wasani na biyun ma yumkin an yakuna haidan musta'anifan, zai iya zama haida ne sabo, saboda an samu aƙallar ɗahur santin 10 ayyam, saboda ta samu ta'akkurin zuwan jinin har zuwa mai kwana 10, wanda shine kuma muka ce aƙallin ɗahur na mace za ta iya zama.
Saboda aƙalla
Samatu sai ce haidan mustanifan fa in qata athani qabla salasati ayyam falaysa bihaidin. Hadha athani allazi raja'a ba'da 10 ayyam idza inqata qabla salasati ayyam falaysa bihaid.
Assalamu alaikum.
صحيح؟
أقل الحيض.
فليس بحيض، لأن الحيض لا يكون أقل من 3 أيام، وإن استمر 3 أيام فهو حيض جديد، ولكن إذا استمر إلى أكثر من 3 أيام أو من 3 أيام فهو حيض.
نعم. ثلاثة.
Shi sa ya ce yumkin والثاني يمكن أن يكون حيدا مستأنفا, domin zai iya zama ya cika siffar haida, zai zama kuma bai cika siffar haida ba. In ya cika siffar haida, sharaɗinmu na kwana 3 a jere, sai ta mishi hukuncin haida sabo. In bai cika ba, ba haida ba ne ba.
To in kuma ya cika, wai bai cika siffofin haila ba, kuma ya kwana 3.
Kamar ya bai cika siffar haida ba?
Misali, a'a, siffofin da haila duk an samu wannan, amma siffofin da haila take zuwa da shi.
Ba samu tawali ba misali? Siffan launin jini kake so ka ce?
Yawwa, launi.
Eh, Launin jini ba za sai ya cika wa'annan sifat din nashi. Shi sa ce yumkin an yakun, saboda ai ta riga ta gama, ba lokacin al'adar ta ba ne ba. In lokacin al'adar ta ne jini ya zo mata, to a nan ne ba ta buƙatar tamyizin siffa, mun karanta. Amma in ba lokacin al'adar ta ba ne ba, tana buƙatar me?
Kamar ta tamiz.
Tamyizin shin ya wajidan li sifatil haid amla. Idza kana wajidan li sifatil haid fa huwa haidun, idza lam yakun wajidan li sifatil haid fa laysa bi haidin.
Amma shi wannan malam, haida na biyun da yake zuwa na zuwa ƙarshen wata ne ko?
Ya danganta. Musa idan kwana 10 farko a farkon wata ne, kaga ta samu tsakiyar wata gabaki ɗaya, aƙalla ɗuhur kwana nawa? A farkon wata ta yi kwana 3, sai ya ɗauke mata, ta yi tsarki, ta ci gaba da ibada, ta samu aƙalla ɗuhur kwana nawa? Kwana 10. Kaga an shiga me? Tsakiyar wata. Sannan sai jini ya zo mata. To wannan jinin da ya zo mata sabo na biyu, wanda an samu ta'akkurin kwana 10 da zuwan shi tsakanin shi da na farko, zai iya zama mai sabon haida idan ya me in ya cika siffan haida, wato kai ya zamanto ƙasa da mai wannan kwanaki 3 ɗin da sharɗin da muka ambata.
To idan ba a samu tazaran wa'innan aƙalla tuhur ɗin ba fa, misali ta yi kwana 3 na goman farko, sai aka yi kwana 7 ba ta samu komai ba, sanda aka shiga kwana na 11 sai ya dawo. Shi kuma ya zai kasance?
Shi ne muka ce wato ba ta samu aƙalla ɗuhur ba na kwana 10. Mun karanta a baya shi ma. Duk jinin da mace ta gani bayan haida farko kuma ta samu aƙalla ɗuhur ba, to ba ta mishi me? Ba ya zama haida har abada, ba ya zama haida. Abin da ya zo mata za ta haɗa shi, idan a cikin kwana 10 ne duka za ta yi mishi me? Kul haid. In ya wuce kwana 10 shine muka ce tafsilinsa zai zo. Wade? Jid fal haid la yakuna aqal min thalasa wa la yakuna aksar min 10 ayyam. الثالثة إذا انقطع الدم لدون 10. Idan jini inqata aqall min 10 ayyam, hadha ma'ana liduni 10, ƙasa da kwana 10, lam yablugh al-ashrata ayyam inqata ad-dam, fa alaiha al-istibra bil qutna, alaiha an tastabri, sai ta yi istibra'i don ta tabbatar da ya tafi koko da sauransa, tunda dunil ashra ne, dunil ashra ƙasa da kwana nawa ne, ƙila akwai sauran kwanakinsa. Fa alaiha al-istibra bil qutnati, yani wada'u qutna fi farjiha was-sabru qalilan, taj'al al-qutna fi farjiha thumma tasbir qalilan. Hadha ma'na al-istibra, kayfiyat al-istibra. Thumma takhruj madha al-qutna, sai ta fito da audugar. Fa in kharajat naqiyatan, in ta fito da audugar naqiya nazifa la dam alaiha, iktasalat, sai ta wanka. Yani ya tabbata kenan me jini ya ɗauke mata, duk da ya ɗauke dunar ashira. In ta wannan istibra'in, ta sa audugar a al'auranta, ta fito da audugar, sai ta duba in ta fito da audugar a tsaftacenta ba ta ɗauke da jini, shikenan sai ta me? Sai ta wanka. Fahiya tahira. Wa in kanatil qutna mutalattiqatun, tana cakuɗe ta kwaso jini, yani alaiha dam, mutalattiqatun biddam, sabaratil mubtadi'a. Idza kana almar'a mubtadi'a fa alaiha an tasbir, za ta jira ta yi sauraro, ta ƙara haƙuri hatta tanaqqa, har ya zamanto ta me ta tsarkaka, jinin ya ɗauke mata, tunda ai dunal ashira ne, kenan akwai sauran kwanaki, kuma ita mubtadi'a ce ba zatul ada ba, balantana ce ya saba da al'adarta.
Mubtadi'a a irin wannan halin za ta yi sauraro har zuwa ɗaukewarsa, ko kafin ashirin ta ƙara yin istibra'i ta tabbata ya ɗauke, ko kuma zuwa cikar kwana 10. Hatta tanaqqa. Qala fa in hasala nika, hadha ta'liqu samahati sayyid, fa in hasala nika qabla al-ashra, idan jinin ya ɗauke kafin ashra, yani in qata ad-dam qabla ashrati ayyam aw ala al-ashrat ashra aw fi yawm al-ashir, imma qabla al-ashir aw yawm al-ashir in qata ad-dam fal jami' haida. To duka ya zamanto me haida ne dukkaninsu, domin suna cikin kwanaki 10. Wa in tajawaza dam al-ashra, idan kuma ya wuce kwana 10, kana al-ashratu haidan, to iya kwana 10 shine haida, wa za'idu istihada, abin da ya karu istihada, saboda ita mubtadi'a ce, bayan da za a yi jini ya wuce kwana 10 kuma a ka'ida, da haka iya kwana 10 shine haida. Walakin az-za'idu anil ashra fa huwa istihada, tahkum bi kauni istihada hatta tanaqqa aw tamdi laha ashrata ayyam, imma an tasbir hatta niqa aw tamdi laha ashrata ayyam, ay takmil ashrata ayyam, ko ta jira hajjinin ya ɗauke ko kuma ta cika mai kwana 10. Wannan hukuncin wace ce? Mubtadi'a. Malam Sunusi, wadi jayyid. Wa zatul adatu taktasilu, kaga inda hukunci ke saba, kaga hukuncin mubtadi'a a matsala guda amma ya saba. Idan kuma mai al'ada ce fa, mai al'ada in aka yi itlaqi ta ƙunshi duka uku, ko mai lokaci kawai, ko mai adadi kawai, ko mai duka biyu. Wa zatul ada taktasilu ba'da yawm aw yawmaini min adatiha, ay min intihai adatiha. Idan mace mai al'ada ce, wato ma'abociyar al'ada ce, za ta yi wanka bayan kwana ɗaya ko kwana 2 da ɗaukewar al'adarta. Ta san in mai al'adar lokaci da adadi ce dama ta san kwana nawa take yi. An gane? To in wannan misali 5 ga wata ne, sai ta ƙara kwana 1 ko kwana 2. A hadit ta ƙara kwana 5, to kwana 6, kwana 7, ta ƙara kwana 1 ko kwana 2 daga lokacin ƙarewa al'adarta, tunda ta san al'adarta ita, sai ta me? Sai ta wanka.
Ko da ta sa kuɗina ɗin ta ga ta
Ita yanzu hukuncin ta ba istibra'i ba ne, kakka cakuɗa abin.
Ita ba ta buƙatar
Ba istibra'i za ta bai ta yanzu. Ai ita tana da al'ada. Wace ce za ta istibra'i? Mubtadi'a. Zatul ada me hukuncinta? Hukuncinta ita za ta yi amfani yanzu da al'adarta ne. Za ta bari bayan kwana 1 ko kwana 2 a larahatiha ta zaɓa daga adatuha, daga al'adarta, sai ta wanka. Idan ta yi wanka za ta ci gaba da ibada. Idan jinin ya ci gaba har ya wuce kwana 10, to za ta dawo ta sake mai la azumi, za ta rama in lokacin azumi ne. Sallah dama babu ramon sallah a kansu. Wato in ya ɗauke kafin kwana 10, amma in ya wuce kwana 10 ya tabbatar mata kenan wannan ƙarin ba haida ba ne ba. Shikenan ibadun da ta yi dama ta yi wanka daga kwanakin al'adarta sun yi, ba abin da ta sake. Shi ne formulan ita. Hukuncinta ya saba da tamaman da mubtadi'a. Zatul ada taktasil ba'da yawm aw yawmayn min adatiha. Mata yantahi adatuha min hadha al-yawm fa alaiha an taktasil qabla yawm ba'da yawm aw yawmayn. Hakaza qala samatu sayyid min adatiha, ay min intihai adatuha. Falau kanat adatuha kamsatu ayyam wa tajawaza dam anil kamsa, al'adata kwana 5 ne, sai jinin kuma ya wuce kwana 5, walam yanqati, bai tsaya ba, bai ɗauke ba, taktasil ghusl al haid fil yawm as-sadis aw as-sabi. To za ta yi hawan kan daukewar haida A rana ta shida ko rana ta bakwai. Kaga ba da yau au yawmain min adata, tunda al'adata kwana 5 ce a misalin da ya bayar.
Kawai ta zaɓa.
Eh, al'arahatiha.
Kada ya wuce nan.
Eh, kada ya wuce wannan.
Kwana 2.
In ma yau au yawmain min intihai adatiha, kawai sai ta mai wanka. Idan ta yi wanka ba da yau au yawmain min adatiha iktasalat. Fa in istamarra ila al-ashir, idan jinin ya ci gaba har ya kai kwana 10, wanqata'a, sannan sai ya ɗauke a kwana 10, qadat ma fa'alathu min saumin, sai ta rama abin da ta yi lokacin azumi ne. Domin me? Ya tabbata haida ne tunda ya ɗauke kafin kwana 10. Wa in tajawaza, in kuma ya wuce kwana 10 ta yi sa'a Allah ya taimake ta, kana ma atat bihi mujziyan, to abin da ta zo shi yayi, ibadan da ta duka sun yi.
Tunda ta riga ta yi wanka.
Eh, tunda ta riga ta yi wanka, ta yi hukunci binan ala adatiha.
To wannan kwanakin 2 da ta ƙara ko ɗaya, shi kuma za ta yi kurki ashe ba ta yi wanka ba a lokacin.
Eh, ba ta yi wanka ba.
Eh, shi ne.
Daga za ta fara ibada ne daga lokacin da ta yi wanka. Bi ma'ana ta ƙara kwana 2 duka a matsayin haida ihtiyadan, sai ta yi wanka. To daga sanin ta yi wanka za ta fara me? Za ta fara ibada. Idan ya ɗauke kafin kwana 10, ruwa ba ta sha ba. In ya wuce kwana 10 ruwa ta sha, shikenan.
Kuma wannan har malaman yanzu suna da wannan ra'ayin.
Eh.
Kamar ban taɓa zuwa.
To kai ya za a yi kai ba mata ba, kai ba mace ba, kai ba tambaya kake ba,
In tajawaza.
A'a, ya an taɓa
ya za a yi kaji?
Assalamu alaikum.
karanta wurin ne
Eh.
Malam, na ce kamar yanzu in ya haura kwana 10, ma'ana ka ya saba adadin da ta sani na al'adarta.
amma ni ban taɓa jin.
Sai jini kuma daga babatin tewan kaɗin sai ci gaba zuwa sai kai kwana 10, sai ya ɗauke, sai aka ce hukuncin da shi ma al'ada ne. To yanzu za ta koma daga bawon ta sake kuma lissafin lokacin al'adar ta ɗin zama kenan kuwa?
La, ai ita za ta al'ada ce.
Eh, za ta al'ada.
Za ta kuma yanzu iya kwanakin al'ada ta su ne me? Su ne haida.
Eh.
Abin da ya karu har zuwa kwana 10 nan shine aka ce za ta rama me? Ibadojin da ta yi a ciki banda sallah, azumi kenan. Za ta rama. Tunda bai wuce kwana 10 ba. Tabbas ya wuce kwanakin al'adarta.
Eh.
Sai aka ce to ki ci gaba da ibada. Dan ta yiwa ba zai dawo ba. Ta ci gaba da ibada, amma muka ce amma fa ki kula, in ya ɗauke kafin kwana 10 to shi ma haida ne, cikon haidan ki ne.
Haida.
Da haka da wani watan ma za ki irin wannan kin canza al'ada kenan.
Yawwa, to abin da nake so da ma kenan.
Saboda kowace mace ba ta canza al'ada sai in ta sami hukuncin al'ada a watan haida biyu a jere. Inda wani haidan zai zo kuma ta ƙara samun the same problem, to yanzu wani haidan in ya zo ba za ta mi bar, ba za ta yi wanka ba, ta san ta tashi daga kwana 5 ta koma kwana 7 ko kwana 8.
Daidai wannan lokaci ta ba ta hukuncin da
Na'am.
Wani ya ɗauke.
Ya nake cewa yanzu idan ya kai 11, to a nan za ta gwada kanta ta gano a mustahada kaliliya ce ko mutawassida ko kafiriya.
Akramakallah.
Eh.
Na'am.
In ya wuce kwana 11 ya tabbata kenan me?
Na'am. Istihada.
Ya tabbata ba haida ba ne ba.
Ba haila ba ne.
Da haka wannan ƙarin duka hukuncin mai istihada ce a kanta.
Sai ta gano inda
Sai ta koma mutawassida ce ko kalila ce ko kasira, sai ta rama azuminta akan wannan hukunci din.
Akramakallah, wa in tajawaza kana ma atat bihi mujziyya.
In jinin ya wuce mata ta sa ya wuce kwana 10, shikenan, to duk ibadar da ta yi ta wadatar, ta yi, ba ta sake ba.
Oh, ba ta sake ba.
Ba ta sake ba. Sau da ai mun ce ta wanka, me ma'anan ta wanka? Ta ci gaba da ibada. In ya wuce kwana 10, ibadojin da ta yi bayan wanka mujzi, an karɓa. Walakin idza kana qabla al-ashra fa alaiha al-qada, fa alaiha qada'u sawm, sai ta rama azumi. Ba ta laisa ma'ana wadi jayyid. Nastamir. الرابع إذا طهرت جاز لزوجها وطئها قبل الغسل على كراهية بعد انقطاع الدم جاز لزوجها وطئها.
Qabla an taktasil. Walakin hadha alwatu makruh. Yukrah ala zawj ad-dukhul ma'a zawjatihi ba'da inqita'i dam qabla al-ghusl. Jinin ya ɗauke, ta tsarkaka, amma bata kai ga yin me wanka ba. Ya halatta mijin ya kusanci matar shi, amma makruhi ne yin haka, binan alal karaha. Wato an karhanta wa miji ya kusanci matarsa ko da jinin al'adanta ya ɗauke, matuƙar bata kai ga yin wanka ba. Tare da yin hakan ya halatta. Wadai? Alkhamisa, matsala ta biyar.
Afwan, akramakallah. Idan wanka biyu gare ta kenan ko wanka ɗaya?
La, wanka ɗaya ne.
Wanka ɗaya amma da niyya biyu.
Kai niyya biyu.
Ai, tana da wankan haila. Sannan kuma ga na janaba. Niyya.
Ah, nufinka da bata wankan haidan ba sai kuma ya kusance ta.
Na'am. Na'am.
Eh, wanka ɗaya za ta mun karanta idan wankakkaki da yawa suka haɗu muta'addidai akan mutum, wanka ɗaya ya wadatar da niyyar jami.
Na'am.
In akwai wankan janaba a ciki, in ta niyyar janaba, niyyar shi ta ɗauke mai dukkan sauran. Mun karanta wannan a baya. Sahih?
Na'am.
Al-khamisa, mas'ala khamisa. Iza dakhala waqtu salati fahadat. Wannan matsalan tana da muhimmanci, mata su fahimce ta. Suna samun halal da yawa akan wannan matsala din. Lokacin sallah ya shiga, waqtu salat fahadat. Sai ta ga jini. Ba'da dukuli waqti salat jaa al-haid. Jinin haida ya zo bayan yaushe? Bayan lokacin sallah ya shiga.
Kuma zawal yayi kenan haka.
Na'am, ba'da zawal.
Na'am.
Hiya tahiratun qabla zawal, walakin ba'da zawal mubashiratan ra'at dam. Sai ta ga jini. Wa qad madha miqdar taharatu was salat. Lokaci gwargwadon lokacin da za ta iya yin tsarki a nan, ma'ana alwala har ta yi sallah ya riga ya wuce, amma ba ta yi ba fa har ta yi saka ta yi jinkirin da jini ya zo. To a nan wajaba alaiha alqada, wajibi ne ta rama wannan sallar. Ba ta lissafa ta cikin sallolin da ta ce ai ya same ta cikin haida, saboda sallar ta zama wajibi a kanta a lokacin da take cikin mai tsarki yi ne ba ta ba. An gane?
Kawai sauƙi ya zo.
Sallar azahar da la'asar minti 10 ya ishe ta, ko minti 15 ta yi alwala ɗahara ta yi sallar zuhurai ne ɗinta. Zawali ta yi minti 30 ba ta yi ba. Kaga miƙidari na lokacin ɗahara da sallah ya wuce. Bayan minti 30 kira tana ƙoƙarin tashi ta je ta yi alwala ta yi sallah, sai jini ya zo mata. Ruwa ta sha?
Bata sha ba.
Ba ta sha ba. Ba za ta yi ibadar ba, amma wannan za ta rubuta ta cikin me sallolin da ake binta. In ta samu tsarki, ta gama kwanakin al'adarta, za ta rama wannan sallar, ba ta cikin sallolin da shari'a ta ɗauki mata kasancewa tana cikin haida.
Kenan yanzu zuhurai na ake binta koko azahar ake?
Zuhurai lokacin da zawali ya shiga mai wajaba akan mutum?
Zuhurai.
Zuhurai. Kazalika in lokacin insha'aini ne, nafsul hukum. Rana ta faɗi, yanzu sallar magariba da insha lokacin siyami ya shiga, wajibi ne ta yi sallar. Sallar magariba, sallar insha sun zama wajibi a kanta. Ta zauna misali tun ƙarfe 7 rana ta faɗi, 7:30, wata kaga har 8, tunanin ta sai ƙarshen lokaci, duk da tana da wannan halaccin. Sai aka yi akasi kuma kafin ƙarfe 8 ɗin sai me? Sai haida ta zo mata. Ah, bayar Allah, wannan sallar azhar da magariba sai kin rama su.
Ana binta.
Ana binki. Wade?
Na'am.
Wa in kana qabla zalika lam yajib. Qabla zalika, damirin menene zalika?
Kafin lokacin ya shiga.
قبل الوقت.
Lokacin kafin zuwan hailarta na lokacin ya shi ne sallah.
Kafin lokacin ya shiga haila ta zo.
قبل دخول الوقت.
Zalikal waqt.
Ayi waqt.
Lokacin
Lokacin salat.
قبل دخول وقت الصلاة.
sallah.
Shigar lokacin sallah da ya kama ta za ta yi ba ta yi ba sai haila ta zo mata.
Bi ma'ana kafin zawali?
Eh. Bayan zawali.
Kafin lokacin da zai ishe ta.
قبل وقت قبل وقت الصلاة ترى الحيض.
هذا واضح بديهي. إذا كان قبل وقت الصلاة فرأى الدم لا يجب الصلاة عليه، لا يجب القضاء. لماذا تقضي؟ أصلا لا يجب عليها الصلاة. صحيح؟ Me kake ci, Abakar?
Idan lokacin ba zai ishe ta ba ta yi sallah.
Ahsantum. Qabl zalika, lokacin sallar ya shiga, amma gwargwadon ta ɗauka bai kai har ta yi ɗahara, bai kai qabl zalika qabl miqdar ɗaharati was salat. Minti 10 ne yake me yake isar ta yi sallah, ta yi alwala, ta yi sallah. Zawali ya shiga, bayan minti 5 sai haida ta zo mata. Za ta rama wannan sallar? Ba za ta rama ba, saboda haida ta zo mata kafin cikan lokacin da yake isarta yin ibada ɗin. Domin in ka ce kafin ƙabalar salati ne, dama asalan ko da haida bata zo mata ba, in kafin salati ne sallah wajibi ce akan ta? Ba wajibi bace ba.
Ko da ba ta da niyya a lokacin da ta yi ta sallah.
Ai lokacin sallar bai shiga ba.
Ai in ka ce ƙabalar zawali, asalan kwata-kwata ba ta da takalifin sallah dama. Yanzu sallar asuba wajibi ce?
Eh?
Wajibi ce yanzu?
Kafin.
A yanzu?
A yanzu ba.
Ba wajibi bace akan ka. Yaushe take zama wajibi? Alfijir sadiq. Sallar azhar wajibtinta daga zawali yake farawa. Haka ne? Ada'i ɗinta. So idan kabalar zawali ne, dama asalan babu wajibcin sallah akan ta, ballanta na har mu ce ta rama, me za ta rama? Lin yajib alqada. Amma mas'alan shine lokacin sallar ya shiga, sallah ta zama mai wajibi, wajibcinta ya hau kanta, sai dai yi ne ba ta yi ba. Sai muka ce to a takalli gwargwadon lokacin da ya shiga a cikin lokacin sallar bayan shigar lokacin. Lokaci ne da gwargwadon shi ya kai dama ta yi ɗahara ta yi sallah. In ta samu wannan gwargwadon ta yi jinkirin yi ne, shine muka ce sai ta rama. Wa in lam yakun kazalik, in bai zama haka ba, wato bai zama gwargwadon lokacin ya kai yanda za ta yi ɗahara ta yi sallah ba, lam yajib, ba za ta mai ba? La tara.
Karama kalla, ba na magana cewa in kafin lokaci ya shiga sai ta gan jinin haila, to lokaci ya wajaba ta
Kafin me?
In lokacin sallah ya kai, lokacin sallah na shiga no shi haila ne ya zo mata. To lokacin shi ko ce kamar ya wajaba ta bayan in ta samu ta yi sarki ta biya wannan sallan da ake binta nan, ko ba shi ba?
Anya kana tare da mu, wannan Haruna, kaman kat.
Khamis ko ce idza dakhalat waqt as-salah.
Iza dakala waqtus salat.
Na'am.
Lokacin sallah ya shiga, sannan sai haida ta zo mata. Mata ra'at dam?
Qabla waqt as-salah.
La.
Waqt Ba'da waqt as-salah.
Ba'da. Ba'da dakala waqtus salat. Yani al-haid ba'da dukhul al-waqt. Ra'at dam. Me hukuncinta?
Yanzu ta kada sala, yanzu ta samu ta yi sarki bayan.
Haka kullun za ta rama?
Kamar misali in dai
Shine karanta gaba. Wa qad madha miqdar taharati was salat. Sai in gwargwadon lokacin da za ta yi tsarki, alwala, kuma ta yi sallah ya riga ya wuce. Lokacin sallah ya shiga, ba ta yi ba har lokacin da zai ishe ta ta yi alwala ta yi sallah ya wuce, amma ba ta yi ba. To anan ne muka ce sai ta rama wannan sallar.
To, misali ni abin da yake bani abin ga nan ga shine yanzu na mace ai haila bai karewa rana ɗaya.
Eh, shine in ta gama kwanakinta wannan, bi ma'ana za ta rubuta wannan sallar ana binta. In ta gama kwana nawa take yi? Kwana 3, kwana 5, kwana 7, kwana 10, ai za ta kare. In ta kare za ta rama sallah, ana binta sallah. Ka gane?
Eh.
Kamar yadda ai in ya same ta lokacin azumi, za ta yi azumi?
A.
Sai yaushe za ta yi?
Shi dai ta kare.
Sai ta an kare. Nafsa shi wannan sallah ita ma ta rubuta ta cikin sallolin da yanzu ake binta. Mafi zimma. Wadi bacha?
Kankan bayan wannan wa in kana kuma kabla zalika, bayan kuma jini ya kare, amma shi lokacin bai kai ta yadda za ta iya tarama wannan sallah ba, shi sallah sabo ya zo, za ta dai ci gaba da wannan sallar nan?
La, Yanzu kuma matsala ta biyu, gefe ta biyu, da lokacin sallar ya shiga, jini ya zo mata, ba a samu lokacin da ya zai ishe ta ta yi sallah cikin tsarki da alwala ba, sannan haidar ta zo. To a nan ne aka ce ba wajibi, ba za ta rama ba.
Na'am, na'am.
Wannan sallar ta sha, za ta lissafa ta cikin sallolin da haida ta shanye su. Saboda me? Gwargwadon lokacin da ta samu a cikin lokacin sallah ɗin bai ishe ta ya kai har ta yi alwala har ta yi sallah ba. Minti 10 take yi shine yake isar ta a alwala da sallah.
Na fahimta, na fahimta.
Ita kuma bayan minti 5 da shigar lokaci ne jinin ya zo. Kaga jini ya zo mata bayan shigar lokaci.
Na'am.
Ba za ta rama ba saboda me? Saboda lokacin da ya yi shiga bai ishe ta har ta yi tsarki ta ibada ba. Amma da zai kai minti 15, bayan minti 10 take da buƙata, ta yi ta'akkuri, ta yi jinkirin yin sallar har haida ta zo. To muka ce a nan jinkirin daga gare ki ne. Kin samu dama da yalwa yin sallar kika ƙi, don haka in kin samu tsarki sai kin rama mana wannan sallar.
Karon kallon misali kamar da tana cikin yin sallar ne sai jinin ya zo. Za ta yanke sallar ne ta rama sallar ko
Ya aka san jini ya zo tana sallah?
Za ta ji danshinsa. Wa aka muka sanya.
Naftarit matsala ce na farko, ko da ta ji danshi a jikinta a lokacin da take sallah, ba ta da yaƙinin ai haida ne ko ba haida ba.
Ya san yadda
Sai ta gama sallah sannan me? Na'am, idan lokacin al'ada ta ne, zatul al'ada ce. Ta san dama ko a wannan lokacin cikin wannan kwanakin kowanne lokaci jini zai iya zo mata. Sai jini bai zo mata ba lokacin sallah azhar yayi. Ta tashi tana sallah ta ji wannan shi'urin cewa lalle yanzu me jini ya zo mata, za ta me? Za ta yanki sallah ta je ta yi istibra. Ta tabbatar haida ne ko ba haida ba ne. Idan haida ne shikenan ibada ta yanke akan ta kuma ba za ta rama ba. Idan ba haida ba ne kuma shikenan ta tsaftace abin da za ta tsaftace ta je ta ci gaba da mai da ibadarta.
Amma shi aka dawo daga farko ne ba ta ɗaura.
Eh, ba istinafi za ta yi ba. In ya tabbata cewa ba jinin da zai hana ta ibada ba ne ba, za ta tsarkake shi ta zo ta me ta sake ibada, ba wai gini za ta yi ba. Wade?
Insha Allah.
وكذا وقد مدى مقدار الطهارة والصلاة وجب عليها القضاء وإن كان قبل ذلك، أي قبل مدي مقدار الطهارة والصلاة، لم يجب عليها القضاء. وإن طهرت قبل آخر الوقت نفس الشيء، shi ma wannan shi ba suna shiga. In kuma ta samu tsarki kafin ƙarshen lokacin sallar, bi miqdari taharat wa ada'i raka'atin, gwargwadon lokacin da zai ishe ta ta yi tsarki ta yi wanka har ta samu raka'a guda a cikin lokacin, ba yanzu ba duka ma sallar ba, raka'a ɗaya kawai, wajaba alaiha al'ada. Kar ta ce ai ta yanzu ta gama haida ruwa ta sha, sai ta yi wannan sallah a wannan lokacin. Wa ma'al iklal, da za ta samu matsala fa ta ƙi ta miƙe kafa ta tsaya wata shiriritar har lokacin sallar gaba ki ɗaya ta yanzu wannan sallar sai ta rama ta. Aksul wancan, kamar yadda can in ta yi jinkirin yin sallah bayan lokacin sallah ya shiga kuma da yalwar lokaci har haida ta zo mata sai ta rama, haka nan ma da za ta samu tsarki a cikin lokaci, kuma lokacin da zai ishe ta har ta yi tsarki ta yi sallah ta samu raka'a ɗaya, sai ta ƙi har lokacin ya fito, wannan sallar sai ta rama ta.
Wannan wa ma'al ikhlal shine sakaki kenan.
In ta saka ci duk wani matsala da ya hana ta yi, aka samu matsala da ya hana ta yin ta yi tsarki ta yi sallah, matuƙar za ta samu aƙallin raka'a, to wajibi ne sai ta yi ta. Sai kun goyi na abubuwan guda biyu, na farkon shigan haida da na ɗaukin shi, matsala ce mai mubtaliya, tana da haɗari in mace ba ta kula su ba. Kila wata ya ce kurin ta sha ba za ta rama, ta yi awa 1.5 da shigar zawali ba ta yi sallah ba, tana ta hira, haida ta zo mata ce shikenan, ai ban yi sallah azhar ba da la'asar ba, haida ta zo min shikenan, ta lissafa cikin lissafi. Kuskure ne. Ko kuma ta samu tsarkin, misali a yanzu a ce mace tana cikin haida a yanzu cikin daren nan, sai me, sai haida ya ɗauke mata. Akwai lokacin sallar magariba da isha ko babu? Akwai. Saboda lokacin magariba da isha yana ƙara ne zuwa me, zuwa alfijir ko zuwa nisfin layl. Sai ta ƙi Wannan sallar sai ta mai magariba da isha ɗin yau sai ta rama ta, domin ta samu tsarki a gwargwadon lokacin da zai iya isar ta har ta yi ɗahara ta samu aƙalla raka'a guda ɗaya. Wato ko da tana gama wankan raka'a ɗaya za ta samu lokacin sallar ya fita, to wajibi ne sai ta yi. In ta ƙi sai ta rama. Inda take faɗuwa kanta sai in ga baki ɗaya ba za ta samu ko da raka'a ɗaya ba lokacin da ya saura da fitar lokacin, ko raka'a ɗaya ba za ta iya samu ba a cikin lokaci.
Sai dai ko wankan.
Eh, dan ta yi wanka, kila tana gama wanka lokacin sallah ya ƙare, sallah ta faɗa a kanta, ba za ta rama ta ba, ta shiga cikin lissafin haida. Amma matuƙa za ta samu aƙallin raka'a, wajibi ne sai ta rama wannan sallah ɗin.
Amma akaran kalami, idan ta rasa ruwa a daidai irin wannan lokacin?
Ko shi wannan mun sha faɗa wannan, ita larura tana kore kuma tana canza komai. In ya zama to larura babu ruwa, za ta iya ce mama muna da badil. Ibada kurin idan ka rasa ruwa shikenan ibada ta faɗa kanka, za ka intikali zuwa taimama. Akwai abin taimama, an gane?
Na'am.
So mujarradin ta rasa ruwa ba zai sauke mata ibada ba, sai za ta intikali zuwa wani hukumin shi na gaba. Zai ishe ta har ta yi taimama badilul wudu, ta yi sallah ta samu raka'a ɗaya ciki, wajibi ne ta in ta ƙi shi ma sai ta rama. Ba ce ai babu ruwa ba, babu ruwa akwai me? Akwai taimama.
Insha Allah.
Mu da taimamar ma da ce mana ake mana sai ƙasar da ba a taɓa taka ta ba.
Ka ce ba za a taɓa yin taimama ba kenan.
Tukunna da ita za a ce ai sai an je jeji sosai. Tukunna.
To ya aka yi a jejin kasan ba wanda ya taɓa taka ta?
Haka dai ake gaya mana.
Kila an yi mutane masu rayu a wajen.
Kaga suna ɗebo ƙasa su kulle cikin ɗan diko.
Insha Allah sai mu tashi wa amma ma ya ta'allaqu bihi fa samaniyatu ashiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.